Kasuwanci tare da farfaɗo da harkar noma da kiwo, da uwa uba ilmantarwa ta fuskar ilimin addini da na zamani ta kafofin sadarwa masu inganci kan mita 94.7 a zangon FM ko a kafafen na sada zumunta.
Mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio Haske Al'umma, mai sauraro Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Laraba 24 ga watan Yulin shekarar 2024. Shirin da ko da yaushe dai a kuma bisa al'ada yake zaƙulo masoya wasanni sai an labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma dai da matakin nahiyar Turai. A cikin shirin namu na wannan rana za mu fara da shirye-shiryen tunkarar gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya wanda ake lakabi da Olympics, inda hukumar shirya waccan gasa, ko in ce kwamitin da aka ɗora alhakin shirya waccan gasa da kuma bibiyan mataki na shiri na Nigerian Olympic Committee, ya bayyana cewa dai shirye-shirye sun zo dab da kammaluwa, kuma suna sa rai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu da yunƙurin dawowa da sarƙunar a wato lambobin yabo masu yawan gaske bayan kammala waccan gasa. Mu je ga fagen wasan tamola tun daga tushe. Ana ci gaba da fafatawa a gasar ɗin ajin matasa na ƙasa 'yan rukuni na biyu, amateur Division 2 a turanci, kuma muna ɗauke da jerin sakamakon wasan da aka fafata a jiya, ciki har da nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rijiyar Zaki da Matasa Football Club ta yi a wasa na biyu bayan tashi 0-0 da suka yi a wasa na farko da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Ketco, duka dai a shiyar jihar Kano, a kuma filin wasa na Sani Abacha da ake fafata waɗancan wasanni. Za mu shaida muku yadda ƙungiyar ta matasa ta murƙushe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rijiyar Zaki FC da ci 4-1 bayan mintuna 90, kuma jimilla kawo yanzu Matasa Football Club ɗin na da maki 4 bayan wasanni guda biyu da suka fafata. Za mu je kai tsaye ga shirye-shiryen da ƙungiya ɗaya tilo take yi daga matakin jihar Kano na fafatawa a gasar League ɗin Premier mai daraja ta biyu a faɗin tarayyar ƙasar nan. Muna magana Barau Football Club ta dawo dai sansanin ɗaukan horo tun a ranar Litinin, tare da yunƙurin ganin sun ƙara yin garan bawul na kawo sabon fuskoki domin tunkarar sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Muna sa rai dai ko a wayar tarho za mu lalibi shugaban waccan ƙungiya ya kuma shaida mana kai tsaye ina aka kwana a mataki na shiri da kuma tunkarar wancan sabon ƙalubale da ke gaban ƙungiyar ta Barau Football Club. A mataki na ƙasa kuwa, matsalar kan sansanin ƙungiyoyin mabambanta da ke shirin fafatawa a gasar Premier mai daraja ta farko, musamman ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United, wanda gwamnatin jihar ta Nasarawa ta wato tabbatar da sauke duka shugabancin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Nasarawa United, wanda mataimakin gwamna na jihar Nasarawa shine sanar da wancan ci gaba. Kazalika ma dai Lobi Stars ta ayyana filin wasa na Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchin Yakubu a matsayin filin wasan su na gida da za su tunkari sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a gasar NPFL mai daraja ta farko. Da sauran sansanin ƙungiyoyi ma dai da sauye-sauyen shiga da kai tsaye ke ta faruwa daga wannan ƙungiya zuwa wata ƙungiya, musamman ma a matakin ƙasa Najeriya. Da kuma za mu je ga ƙasashen ƙetare mu shaida muku take kayawa a fagen cinikayyar 'yan wasanni. Ana ci gaba dai da alakanta manya, matsakaita da ƙananan 'yan wasanni da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta. Za mu yi matakin masu yawa ma dai da ke laluba sabon sabon sheka, musamman ma a mataki na horas da 'yan wasanni.
A gaba ta ƙarshe mu buɗe layukan wayoyinmu domin ji daga gare ku, kana ma dai saƙonninku na ƙashin kai da kuke turowa duka dai a cikin wannan shiri inda kuke bayyana mana labaran da suka ɗauka hankalinku. Ba za mu kasa gwiwa ba wajen ɗaukan waɗanda hannu zai je kai. Waɗannan da masu ƙarin labarai na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri mai matuƙar farin jinin gaske wanda ne Abubakar Sadiq zan ja akala gabatarwa. Ga masu bibiya ma kafa sada zumunta na Facebook, Malam Ashir Gidan Tudu tare da Ali Umar Adam sun shirya tsaf wajen ganin sun fara labaran da muka ciro muku a matakin fashin baki tare da shiri. Ashiri, a shigo cikin shirin a yau masu sauraron musallama.
To alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To Malam Aliyu, barka da wannan lokaci.
To masha Allah, jama'a barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya.
Ka san ba mu saba jin muryar Malam Aliyu ba a ranakun Laraba. Amma kasancewar abokin aiki Jabir Hassan baya tare da ni bisa ga wasu dalilai na ayyuka. A iya cewa ma dai Malam Jabir baya jihar ta Kano, amma dai zuwa ranar Lahadi na san za mu dora da shi musamman ma a matakin fashin baki tare da sharhi duka dai a cikin wannan shiri kai tsaye daga mita 94.7 a zango na FM. To mu kalli labari na farko, in bai kuskure ba kwanaki 2 suka rage ma a shiga gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta wato duniya wanda ake lakabi da Olympics, kuma ƙasashe da dama dai suna ci gaba da wato bayyana irin shirye-shiryen da suke yi wajen ganin da laya ta yake rufi. A mataki na shiri dai a yi cewa zo ƙarshe kwanaki 2 kafin gasa dai an kammala shiri, illa iyaka a sa ido a gani shin laya za ta yi rufi ko kuma aka san haka. To daga matakin ƙasar mu Najeriya akwai kwamitin shirya waccan gasa wanda a turanci ake wa lakabi da Nigerian Olympic Committee, ya bayyana cewa dai duk wani shiri da ya kamata yi ya gama, illa iyaka a jira a ga kamulu da wakilan ƙasa Najeriya a wato wasanni mabambanta, wanda ya ce akalla ba a ƙasar ba a lissafin da suka yi a ta bakin sakatare na wancan kwamiti Mr. Tunde Popola ya bayyana cewa akalla ba a ƙasar ba akwai lambobin yabo 12 da suke sa rai Najeriya kai tsaye za ta same su a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa, wanda ya ce za su iya fin hakan, amma dai akalla ba a ƙasar ba a lissafin da suka yi da kuma shirin da suka yi 'yan wasanni mabambanta a wasanni da dama za su samu damar kammalawa a mataki mai kyau, kuma ba za su dawo da ƙasa da sarƙuna 12 ba ƙasa Najeriya a cikin wasanni kimanin 9 zuwa 10 da Najeriya za ta wakilta.
Eto gaskiya abu ne mai kyau ka wannan shiri kwana 2 ya rage, sannan kuma wannan kamar abin da ya ambata sarƙoƙin yabo ko kuma lambobin yabo guda 12, to kaga iya lambar zinare Najeriya daga 19 kusan 80 tun sanda aka fara gasar shekara kusan 120, kaga sarƙar zinare guda uku ne da shi, ƙasar Kenya ce take da kusan sama da guda 20.
Na ga 80 da ɗoriya ne ko 80. Amma jimilla dai sun kai 80 a adadin shekarun da a kai tsaye Najeriya ta samu wakilci suka shafi shakka babu.
Aka shafe. Eh to kaga wani abu ne mai kyau, kuma a baya bayan nan kamar ita majalisar ƙasa ita ma ta ba kwamitin nan kusan miliyan 100 duka dai a ci gaba da ɗorawa a shirye-shiryen da ake yi. Sannan kuma gaskiya al'ummar Najeriya muna ɗaya daga cikin waɗanda muke ta ci gaba da faɗa tun da ba batu na ƙwallon kafa za a ga duk sauran wasannin muna iya ƙoƙarin kawo su ga irin shirin da ake fage na wasan ƙwallon kwando da irin su wasan ɗaga nauyi, boxing, taekwondo, ƙwallon teburi, duka muna da wakilan da za su fafata, illa fage na wasan ƙwallon kafa shi ma ajin maza da kuma fage na wasan ƙwallon raga shi ma ɓangaren mata. Kusan a manyan wasanni su kaɗai ne ba mu iya samun wakilan da za su fafata ba. Amma dai gaskiya na gamsu da irin shirin da ake tun kusan wata da ya gabata ake ta ci gaba da shirye-shirye, musamman tun daga wajen wasannin share fage za ga akwai ɗan ci gaba da aka samu musamman na matakin shiri da ake yi. Amma dai na tabbata gaskiya birnin Paris duk da wasu tawagogin sun ɗan yi rashin nasara, amma idan ka kalli irin Saruna Kadiri su ga irin matakin ma da aka ajiye su, akwai zagaye na farko wanda a nan da kwana biyun za a fara, kaga su ba za su iya riga su fara ba sai zagaye na gaba. To gaskiya muna sa rai musamman Najeriya daga matakin nahiyar Afirka za ta ɗaga tutar wannan yanki, musamman dawowa da wato sarƙoƙin yaban da wannan kwamitin ya ambata guda 12. Amma dai ni a ganina ma kamar ya mana kaɗan lambobin yabo 12, tunda muna da tawagogi sama da guda 10. To kaga kowace aka ce ta samu sarƙar zinare ko tagulla ko sauransu, to ya kamata a ce ya fi yawan waɗannan guda 12 da aka ambata. Amma dai gaskiya fatan da muke yi an ɗan samu shiri da wuri ba kamar shekarun baya ba, musamman shekarar 2020 kaga akwai 'yan wasannin musamman su Saruna Kadiri ɗin, shi wasan ƙarshe taɓa kaiwa ko in ce dab da na kusa na ƙarshe kwata final a Tokyo shekarar 2016. To muna fatan a zarce irin waɗannan mataki a mabambantan tawagogin nan.
To Malam Aliyu Umar Adam.
To gaskiya idan ka kalli yanayin kalaman su wannan kwamiti ɗin kai tsaye zaka iya cewa abin alfahari ne kuma abin ayaba ne, la'akari da kaga sun yadda da kansu. Kuma duka ƙungiyoyi ko kuma in ce duka wakilan Najeriya duk wanda ya kwana ya tashi ya ji cewa Akwai yadda tsakanin shi da kwamitin da yake jagoranta su. To kaga gaskiya batu ne na an fara tun anan, an fara samu, an fara shiga gaɓar samun nasara, tunda za ga koda a mabambantan wasanni musamman na ƙwallon ƙafa, za ka je mai koyarwa zai ce na ɗauki alhakin zan kai ƙungiya ta kaza, amma idan na samu wani sakamako wanda ya wuce haka ba ina lale marhaba. To gaskiya za a gani Sadiq, zuwa yanzu duk sanda aka ce za a je gaɓar wakilci, kamun ma a fara akwai yarda da kuma gamsuwa tsakanin 'yan wasan waɗanda za su zamto wakilai da su 'yan kwamiti din. To kaga batu ne na cewa duk wanda zai jagoranci ƙasa Najeriya zai shiga da ƙwarin gwiwa ne, dama an saka ran cewa zai iya yin wani abu. Fatan shine kamar yadda suka buƙata a ce abin da suke za a samu ya ɗarawa wanda suke buƙata, la'akari da irin shirin da aka yi da wuri, kuma duk wanda ya shiri da wuri da yiwuwar ya iya samun fa'ida.
To wannan haka yake, duk wanda ya shirya da wuri da yiwuwar ya samu fa'ida da ta kamata, hakan take. Za dai mu jira mu gani, kwanaki 2 suka rage a shiga waccan gasa a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa. Fatan mu dai wakilan ƙasa Najeriya za su jajirce wajen ganin Najeriya ta kammala a mataki mai kyau. To mu gangara zuwa ga fagen wasan tamola, musamman ma matakin jihar Kano, a ci gaba da fafatawa da ake a gasar ajin matasa 'yan rukuni na biyu a 2024 NNL Youth League Under 19, a inda aka kece raini a kimanin wasanni guda huɗu a jiya Talata. Ƙungiyar Mazugal Bis sun yi rashin nasara a hannun Gaida United da ci 2-1, inda HBR ta yi rashin nasara a hannun Shield City da ci 3-0, inda Ketco suka yi rashin nasara na biyu bayan tashin wasa 0-0 a wasansu na farko a hannun Ɗanta ta FC da ci 4-1. Kana ma da Rijiyar Zaki FC ta yi rashin nasara a hannun Matasa Football Club da ci 4-0 bayan mintuna 90. Wasan matasan da ya wasa na farko 0-0 da su da Ketco, gashi sun dawo fagen samun nasara a wasa na biyu, duka dai a shiyar jihar Kano a filin wasa na Sani Abacha. A yau ma dai za a dora daga inda aka tsaya, amma dai waɗannan, Malam Ashiri, su ne jerin sakamakon wasanni guda huɗu da aka fafata a ranar Talata kenan jiya, a 23 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki.
Eto a wancan makon dama mun yi magana akan matasa, kuma kaga sun yi taɓa wasa ko in ce gasa ce da Kitco, kuma ga irin sakamakon wasan da suka samu. Haka zalika Rijiyar Zakin ma, amma dai kaga watakila tun a lokacin da muke tattaunawa da shi mai horarwa Ibrahim A Musa, yana cewa suna ganin shirye-shirye ko kuma suna ganin kurakurai, suna ci gaba da gyarawa. To gashi an zo gasar matasa 'yan rukuni na biyu, amma sai dai ni abin da nake gani, tunda an ce gasa ce ta matasa, sai ga wani ya kai shekara 40, wani shekara 30, to ya laye kullum a samu matasan.
An Ashir, kai ka tabbatar da haka?
A akwai sosai, ai ina kallon wasu wasannin gaskiya. Idan ka kalli wasu ƙungiyoyin za ga akwai wanda kana gani ni na san Ya kusa ninka ni a shekaru, duk da ni kaina yanzu ba za a ce mun dan ƙasa da shekara 19 ba.
Dattijo ne.
To kaga ya kamata a ce masu shirya gasar da kuma yanayin wasannin da ake a dinga dan duba, tunda an riga an ce gasa ce ta matasa, har ma an keɓance 'yan ƙasa da shekara kaza, to ya kamata a dinga samun waɗannan domin mai gaba ake hangowa, ya laye a raini matasan da za su je babban mataki a ƙasa. Amma in dai za a ce wani ma ya je gasar NL ya rasa ƙungiya ya dawo wannan gasa, to ba za a taɓa samun sababbin 'yan wasannin da ake buƙata ba.
Malam Aliyu, a gurguje.
Eh to gaskiya idan ka kalli kamar batun da shirye, gaskiya cikas ne da kuma na ƙasa ga ɓangaren ci gaba. Idan ka kalli cewar ko a ƙasashen ƙetare da muke ko da yaushe mu dinga ƙoƙarin kwaikwaya daga gare su, la'akari da abu mai inganci, zaka ga idan aka ce ana daƙile matashi, zaka ga kowane ɗan wasa sukan yi ƙoƙari, duk da dai su a ɓangaren sa akwai irin na'urar ci gaban da ko da ka yi ɓadda bami za ta iya fito da kai. To zaka iya ganin gaskiya ba za a haifar wa da harkar ɗa mai ido ba, la'akari da gaba za ko da mutum ya kasance ya samu nasara a matakin matasa kuma bayan ungulu da kan zabuwa, to ko da ya ji can gaba, Sadiq, za ga ba zai kai ga gaci ba, za ga shekaru sun cin masa. Kaga kuma wani batu ne na cewa an zubar da kimar ƙasa Najeriya da kuma jihar da aka fito ake wakilci, wanda za ga daga lokacin da irin haka ta faru za ga ana ta yin kuɗin goro. To kuma ka ga an yi kuɗin goro, ka ga naka shi ya ba da kai gaskiya.
Shakka babu. A kai tsaye za mu je ga mataki na gaba baya ga gasar liɗin ajin matasa na ƙasa 'yar kuɗi na biyu, wato Amateur Division 2. Za mu je ga ƙungiya ɗaya tilo daga matakin jihar Kano da ta samu tikitin wakilci a gasar ajin Premier mai daraja ta biyu ta NNL, musamman ma shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Royal Football Club daga matakin jihar Kano, baya ga tarihi da a baya suka kafa a mabambantan matakai, a shekarar farko ƙungiya ta zo ta kuma sami tikiti ba abu ne a wato mai sauƙin gaske ba. Shirye-shirye dai kuma sun koma na tunkarar ƙalubale na gaba, inda a ranar Litinin ma da suka dawo filin ɗaukan horo na ɗorawa daga inda aka tsaya.
Domin yin garan bawul na tunkarar kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Akwai yunƙurin ƙara inganta ƙungiyar da kawo sababbin fuskoki, wanda za mu ci gaba da dako da kuma laluban shi shugaban wancan ƙungiya domin jin shin ina aka kwana na matakin tunkarar waccan ƙalubale da kuma wasanni da aka ce ƙungiyar za ta fafata na share fage na tunkarar sabon kakar wasa wanda a turanci ake wa lakabi da pre-season. Malam Ashiru, kafin shigowar Ibrahim Canji, bari ji mahangarka.
Eh to, gaskiya abu ne mai kyau, duba da yanzu wasannin share fage suke sa ran tunkara, musamman da wasu manyan kungiyoyi ma da suke fafatawa a gasar bai daraja ta farko, wanda in ban yi kuskure ba mun kawo shirye-shiryen nan za su tafi Jos na jihar Plateau domin gasar Gusau Ahlan Tournament pre-season wata aka saba yi, wadda waccan shekarar ma mun kawo labarin sun an yi a jihar Bauchi. To kaga wani abu ne mai kyau da ake ta yunkurin kawo sababbin fuskoki.
Ina ga assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
To, Sha'awan Ibrahim shi da Canji, barka da wannan lokaci.
Yawwa Bakar, barka da rana.
To masha Allahu. To kai tsaye kana tare da ni a cikin shirin labarin wasanni, kuma kana tare da miliyoyin masu bibiyar mu wanda mu kan ba mu san adadin su ba daga matakin jihar Kano da kuma wasu makwabtan jihohin mu.
To masha Allah, ina ma kuma fatan alkhairi da barka da safiya.
To masha Allah. To kamar yadda muka yi shimfiɗa dangane da wannan labari da kuma ji daga bakinka da za mu yi a matsayinka na shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Football Club. A ranar Litinin da aka dawo sansanin ɗaukan horo na tunkarar sabon ƙalubale a gasar ajin Premier mai daraja ta biyu ta 2025. Shin a mahangarka a kuma matakinka da matsayi na shugaba, ina aka kwana a mataki na tunkarar ƙalubalen da ke gaban wannan ƙungiya daga matakin jihar Kano, wanda ita ce ƙungiya ɗaya tilo da ke da wancan tikiti?
So alhamdulillah, babu abin da zamu ce sai dai mu yi wa Allah godiya. Lallai muna matuƙar alfahari da wannan al'ummar da kuma wannan jihar. Lallai mun samu goyon baya da gudunmawoyi na shawarwari da ba za su misaltu ba. Mun dawo training tun ranar Monday da ta gabata. Kuma muna shirin kan gyara. Gyaran shine inda muka ga muna da wata 'yan lama a cikin ƙungiyar mu gyara. Inda muka ga kuma yaran za su iya, to nan ma kuma mu kara musu ƙarfin gwiwa, shine wurin ba su dukkanin abin da ya kamata mu ba su don gina rayuwarsu akan harkar wasa. So lalle shi mai wannan ƙungiya ya shirya, kuma muna da yakinin da ikon Allah, in Allah yadda wannan tafiya za ta yi kyau fiye da ta baya ma. Insha Allah.
To a iya cewa kai tsaye za a ga sabon fuskoki kenan a mataki na 'yan wasanni idan na ɗan faɗaɗa kalamanka a mataki na farko?
Eh, to kaga ai matsayin da ake kai yanzu ba na baya bane. Kuma lallai babu abin da mu ce ma yaran mu da muke tare da su sai dai san barka. Allah ya saka musu alkhairi. Duka gudunmawa da goyon baya da ya kamata su ba mu wannan ƙungiya ko su ba mu wannan jiha sun bayar. Yanzu kuma za mu gani to me ya kamata, shine abin da na faɗa, me ya kamata mu gani, ina ne za a ƙara musu ƙaimi domin gobe tafi baya tafi jiya yau. So shirin da muke yi kenan. Lalle inda muka ga akwai dan wani dan ƙalubale kaɗan, to za mu ƙoƙari mu gyara wurin. Da haka mun yi shiri, kuma duk wanda ya kamata mu kawo domin ya taimaki ƙungiyar, so lalle muna ƙoƙarin yin haka da izinin Allah. Kuma muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano ko al'ummar arewacin Najeriya, lallai za su gane sun tura wakilci na gari. Da izinin Allah ƙungiyar Barau za ta yi abin da kowa zai ji daɗi kuma kowa zai alfahari da ita.
To akwai batu da ake ta yi na ziyarce-ziyarce da ake kaiwa hukumomi da kuma masu ruwa da tsaki, ana ta cimma matsaya da fahimtar juna wato kai tsaye. Shin me ya ja hankalin shugabancin ƙungiyar na faɗaɗa dangantakarta da alaƙa da wasu hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren wasanni?
So shi sa shimfiɗar magana ta kaji na ce mun godiya ga al'umma wanda ba su musaltu ba. Domin wannan ziyarce-ziyarce sun taso ne domin neman shawara a matsayin mu na yara da kuma ba mu nisa ba, shekarun mu ba su da yawa. So mun tabbatar akwai wanda sun ga jiya sun ga yau, tun kafin a haife mu suke cikin wannan harka. So muna zuwa kowanne mu bashi girman sa, mu kuma sanar da shi mu 'ya'yansa ne, mun kuma kawo mashi ziyara da neman shawara me ya kamata mu yi domin ɗaukakar wannan ƙungiyar ko ɗaukakar jihar Kano gaba ɗaya. To babu abin da zamu ce ma Allah sai godiya da duka al'ummar da muka je muka ziyarta. Kowa ya ga lallai wayannan 'ya'ya ne, kuma wayannan abokanan da ya kamata in yi mu'amala da su ne.
Wasu har sun fi ƙarfin, sun yi sa'ani da iyayenmu ma, amma sun zama tamkar abokanai. Kullum za su kira wuto, Ibrahim ku yi kaza, ko kuma su alfahari da shi. Ƙungiyar Barau za ta yi shiri, kuma bayan mun gama shiri za mu mika wa Allah dukkanin ragaman mu, dama shi yake mana. In Allah ya da muna da yakinin Allah zai mana. Sannan sauran shugabanni da muka saurara yanzu za mu je mu halicce su, su ma mu kai musu nasu.
Shine ga 'yan wasan ƙungiyar nan, ka koma wajen ɗaukan atisaye, kai ka san me matsalar ka, ka ƙara inganta kanka kafin a zo a ce kana da namba da za a kawo wani ya aiki a kanka. Sannan kuma batu gaskiya na magoya baya, kowace ƙungiya tana takama da magoya bayanta. To wannan abu ne mai kyau idan an gama tsare-tsare, na tabbata akwai ƙungiyoyi da za a kafa. Sannan abu na ƙarshe, Malam Sadiq, da ya ja hankali na shine karɓar shawarwari da inda suke ganin akwai gyara, idan an gaya ana yin ƙoƙari a ɗauka. To kaga wasu ƙungiyoyi idan ka ce waje kaza ya samu matsala a gyara, sai a dinga ganin tunanin kamar suka kake. A'a, soyayya ce take sawa idan an ga gyara a kira ka a ce wani akwai gyara, a gyara waje kaza. Shine gaskiya zai ba da dama a ci gaba yadda ya kamata.
Literature ga maza har da mata. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Waɗanda suke garuruwan da ƙasa
Kai to bari mu dora daga manyan ƙungiyoyin da ke shirin shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a gasar PFL mai daraja ta farko. Amma ne za mu fara da shugabancin waccan hukuma da ke shirya gasar ajin Premier mai daraja ta farko, inda kai tsaye a shirye-shiryen da suke na wajen ganin an ƙara samun tagomashi da ci gaba, musamman ma a mataki na haska wasa mako bayan mako a gasar Premier mai daraja ta farko. Hukumomin da ke shirya waccan gasa sun tabbatar da cimma matsaya da wani babban kamfani na ƙasar Birtaniya, wanda ba sai mun ambata shi ba, mun masa talla, amma dai wancan kamfani shi aka ɗora alhakin haska wasu wasanni a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Kuma kai tsaye hukumar da ke shirya gasar Premier ta ƙasa Najeriya ta tuntuɓi wancan kamfani da yunƙurin kulla alaƙa, duka dai domin ya zo Najeriya ya dinga haska wasu wasanni da ake fafatawa mako bayan mako. To kai tsaye baya ga wakilan da ke shirya gasar Premier ta ƙasa, ministan wasanni ma dai Sanata John Owan Enoh, har da shi tare da shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa Alhaji Ibrahim Musa Gusau sun kasance a ƙasar Ingila a 'yan makonnin nan, duka dai domin cimma matsaya da kuma faɗaɗa dangantakarsu da kamfaninnika da ke da alhakin haska wasanni, musamman ma a mataki na duniya. Kuma kai tsaye sanarwar ta tabbatar da cewa dai an cimma matsaya, kuma ana sa rai wancan kamfani zai fara haska wasa kai tsaye a matakin ƙasa Najeriya idan an shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Kuma sun bayyana cewa ana dab da cimma matsayar shekaru 3 zuwa shekaru 5 da wancan kamfani da zai ci gaba da haska wasanni a kowace kakar wasa. Ya bayyana cewa wakilan wancan kamfani kowane lokaci zuwa yanzu za su dira ƙasa Najeriya domin duba wasu ingancin a filaye a inda gizo ke saƙar kenan. Za su zo, wakilan wancan kamfani za su zo Najeriya su kuma duba wasu filaye ko kuma filayen ƙungiyoyi mabambanta, shin su tabbatarwa da kansu filayen sun cika ƙa'idar da za su zo da kayan aiki domin haska wasa mako bayan mako a gasar Premier mai daraja ta farko a faɗin tarayyar ƙasar nan. Za dai mu jira magani, amma dai ga gundaren jigon labarin mun shaida wa masu sauraron mu.
Eh, to labari ne mai daɗi, amma dai gaskiya kamar gaba ta ƙarshe shine sai an zo an duba ingancin filayen wasanni. A nan muke da matsala wanda tun a baya muke ta magantuwa akan tun sanda ita hukumar ma take shirya.
Ga ƙoshi ga kayan kwanan yunwa.
Hukumar nan ta bayyana filayen wasanni guda bakwai tun kafin wannan kaka, wanda ta ce sai fa an musu garan bawul kafin ma ta karɓi ko kuma su fafata gasar Premier ta ƙasa Najeriya. Ina ga batu na CAF, ina maganar kamfani daga ƙasar Ingila. To kaga abu ne dai gaskiya yan kaɗan ne filayen wasanni inda wancan kamfanin ya da zai zo ya haska, kuma sai ya duba nagartar filayen wasanni yan kaɗan ne za ga an iya haska gasar Premier ta ƙasa Najeriya. To shi yasa kullum muke cewa idan ƙungiyoyi 15 ne ko 20 ko 10 ne suka cika ƙa'idar da ya kamata a yi link ɗin nan, tunda mun ga irin su ƙasar Tunisia ƙungiyoyi 12 ne, wasu ma ba su kai haka ba, wasu ƙungiyoyi 10 ne suke iya fafata link guda. To kaga sai a sa abu mai tsauri tun a NNL kafin ka zo sai ka cika waɗannan ƙa'idoji. Duk da za mu je wani labarin wata ƙungiyar ma har ta canza filin wasa. To ina ganin wannan yunkuri ne tunda filin wasan ta bai cika ba. A nan bai fi mako guda ba ko kwana 10, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Akwa shi ma ya nuna ɓacin ransa dangane da wasu filayen wasannin da ba su da ingancin da ya kamata a busa gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya a cikin filayen wasannin, amma saboda yanayi na alfarma ko kuma wasu abubuwa sai ga an sahalewa ƙungiya, amma dai Abu ne mai kyau su biyan ga Emefiele suke yi a baya, miliyan 50 aka dawo 100, miliyan 150 idan ka ci gasa. To kaga in dai za a ci gaba da ƙara, to in dai za a ci gaba da ƙarawa, wata ran abin da ka kashe a budget ɗinka na shekara za ka iya mayarwa. Sai dai ni illa ta shine, ko in ce matsala ta har yanzu shine TV right ɗin da su rago ƙungiyoyi nawa za a samu, nawa za su samu. Shine dai gaskiya abin da ya kamata in ma dai za a haska ɗin, tunda duka ƙungiyoyi ko in ce ƙasashe muna gani ana yi a ƙarshen gasa, za a ce daga ta ɗaya zuwa ta ƙarshe ma ga abin da ta samu, abin da ta samu na haska wasanni da ake yi na.
Malam Aliyu, na yi karin magana ga ƙoshi ga kwanan Yanzu a ce waɗancan wakilai daga Birtaniya sun zo filin wasa na Sani Abacha domin ganewa kansu yadda filin wasan yake ciki halinsa, ga kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pillars da ke da miliyoyin magoya baya, sananniyar ƙungiya wanda ta kafa tarihi tare da samun nasarori a shekarun baya.
Eh, gaskiya ne wannan.
Kaga batu ne na a haska jihar Kano, a haska wannan filin wasa a idon duniya. Amma kuma ni zan bugi ƙirji, bai zama lalle a ce wannan filin wasa na Sani Abacha zai cika sharuɗa da ƙa'idodin da wancan kamfani yake duba ba domin ya zo ya haska wasa.
Eh, gaskiya ba zai cika ba.
Bayan shi ma ga wasu filayen da dama, ba sai mun kira shi ba, na ba da misali ne na jihar Kano.
Gaskiya ba zai cika ba. Dalili, mun sha ba da misali, mutum ne zai je ƙasar Sin, Sadiq, maimakon ya hau jirgin sama kawai sai kaga ya ɗauke ke ya hau ya tafi. Kaga ba zai je ba. Kaga alama ce ta zahiri. Kuma magana ta gaskiya, dama mu kullum kiran mu a teburin nan bai wuce cewar ya zaya a ce a gabar an inganta, la'akari da wani zai ga cewar ba ka san sa, wala Allah ko yana da alaka da wucin siyasa, kuma sai yake ganin cewar ka zo kaman kushe kake yi. Kuma wanda zaka ga idan zai yi adalci, tarihi ba bakon abu bane ba, sannan lokaci shi yake alkali. A baya a teburin nan an sha faɗa a wasu lokuta da dama da suka wuce, wannan kira ba wai sabon kira bane. Sai dai gaskiya an zo gabar da in ka kalli abun, an zo gabar da muka yi ta kiraye kirayen cewar wala Allah dalilin haka ana ganin kima wata ƙyar za ta iya zubewa, a iya ganin cewar bari a yi yunkuri, amma dai babu lokacin da za a ce ko burbur za a yi. Saboda haka gaskiya tunda aka fara wannan tunanin, su biyan ga suka yi wannan tunanin da wannan abu mai kyau, to wala Allah a gaba ka iya ganin cewar ko da wannan ƙungiyar bata iya samun filinta ya cancanta ba, ta iya zuwa ko da aro ne ta iya yi, duk da ba haka ake so ba, kamun ta zo daga bisani ta gyara nata. Tunda mun sha gani kamar irin su Tottenham sun sha yi, sai suka bar White Hart Lane suka tafi Wembley suka yi wanda irin yawa wai irin wanda ko a tarihi irin su Arsenal sun taba zuwa White Hart Lane suka yi sakamakon filin siyasa marauni. To wannan ba zai zama bakon abu ba, amma fatan shine lalle lalle kwamishinonin wasanni waɗanda suke masu kula da ɓangaren gwamnatocin jihohi ba sa aikin su tare da girmamawa, gaskiya ba su gama sanin aikin ba. Amma fatan shine yadda aka zo wajen watan wata rana mu ga irin Sani Abacha sun iya zama cewar sun zama gagara kai tsaye za a iya yin CAF ko kuma a iya ɗauko wata gasa ma daga Turai a ce an kawo.
To, bari mu je ga wato birnin lafiyan jihar Nasarawa, inda gwamnan jihar Injiniya Abdullahi Sule ya tabbatar da rushe shugabancin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nasarawa United ƙarshen jagorancin Dr. Uthman Ahmad Ibrahim da shi a matsayinsa na shugaba da sauran makarrabansu. Mataimakin gwamnan jihar ta Nasarawa Dr. Emmanuel Abadu Akabe shine ya tabbatar da wannan ci gaba a madadin shi gwamna, ya kuma bayyana cewa kai tsaye an rushe shugabancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United. Tare da mataimakin gwamnan dai akwai kwamishinan matasa da wasanni Honorable Jafar Ango, akwai babban sakatare a wancan hukuma Barista Isaac Ɗanladi, sai kuma mai baiwa gwamna shawara a ɓangaren wasanni ga gwamna Abdullahi Sule, Comrade Hamza Ibrahim Moyu, da sauran masu ruwa da tsaki suka bayyana wancan ci gaba. Ci gaban dai ya wato labarin ya kara da cewa nan gaba kaɗan dai kafin a shiga sabon kakar wasa na shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a watan Agustan shekarar da muke ciki, za a bayyana sabbin shugabanci. Idan dai masu ruwa su manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United na daga cikin jerin ƙungiyoyi guda huɗu da likafas ta ɗagu zuwa babbar gasa mai daraja ta farko a faɗin tarayyar ƙasar nan, kuma kai tsaye suna ci gaba da yin shiri na tunkarar ƙalubalen da ke gabansu. To kazalika Lobi Stars ma dai ta bayyana filin wasa na Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchin Yakubu a matsayin sabon filin wasansu na gida da za su karɓi bakuncin wasanni a sabon kakar wasan da ake harin shiga a gasar PFL mai daraja ta farko. Kakar wasan da shuɗe, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars Ta ayyana filin wasa Lafiya Township Stadium a matsayin filin wasan su na gida, wanda kafin nan ma dai sun mai da filin wasa na New Stadium a matsayin filin wasan su na gida, wanda har yanzu filin wasan su na Afa Aku da ke birnin Makurdi jihar Benue shi ma dai bai cika ka'ida da shariɗan karɓar bakuncin wasanni a mataki na ƙasa, balantana CAF, balantana mataki na duniya ba. Ga waɗannan labaru guda biyu, Malam Ashir.
To, labari na farko, kusan tun shekara 2 kusan wannan matsalar ta fara, shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, kaga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nasarawa yana ta tafi kowace ƙungiya zaƙuwa ma a zo a fara kakar a lokacin, wajen 'yan wasanni guda 20 da suka ɗiba, kuma aka zo aka fara kaka suka fada ajin 'yan dagaji, wanda yanzu ne suka ƙara haurowa. Rushe shugabanci gaskiya wani lokacin yana da alaka da saɓani da ake samu na matsalolin siyasa, duba da kaga gwamnoni da 'yan siyasar a jiha su suke da ruwa da tsaki akan kowace ƙungiya. To, ya danganta da yanayin abin da ya faru a wannan jihar ta Nasarawa na rushe wannan shugabancin da ake. Sai dai kawai fatan da ake shine kafin lokacin da suka ambata cewa za a naɗa sababbin shugabanci, tunda yanzu saura kwana nawa a fara gasar nan? Ƙarshen wata ne, 31 ga wata mai kamawa ake sa ran fara wannan gasa. To, kaga yanayin shugabanci ya zo ya kalli da wani 'yan wasa zai tafi. Wani shugabancin ma kana kawo shi share mai horon nan bai mun ba, nan bai mun ba. To, kafin a tsaya gyara sai kaga an ɗau wani long time kafin ma a tsaya a yi gyaran, lokaci mai tsayin da ya kamata a yi wani abu mai kyau. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Star gaskiya daman tana cikin ƙungiyoyi guda bakwai da shi masu shirya gasar Premier ta Najeriya suka ce sai sun yi gyara. To, wataƙila gyaran suke yi za su ari filin wasa na can a Abubakar Tafawa Balewa. To, kamar yadda Bala Aliyu yanzu yake magana, irin su Pillars za su iya zuwa su ari ƙungiyoyi. To, amma idan ka duba Pillars ɗin ma fa duk da hakan suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da suke da filin wasa ma daga arewacin Najeriya. Idan ka cire irin su na Katsina, ya ɗan ɗara na su Pillars ɗin gaskiya inganci mai kyau. To, abu ne dai gaskiya akwai har yanzu ragowar lokaci, canza ciyawar, ɗan share-share, sati 2 ne an riga, in dai gwamnati ta riga ta ce za ta yi. Kawai dai gwamnatocin ne har yanzu kamar ba su mai da hankali 100% a kansu ba. To, ka ko nan Pillars ɗin har yanzu ba tabbataccen shugabanci, an ce an rushe, kuma waɗancan suna ci gaba da ayyana kansu. Duka waɗannan abubuwan gaskiya ba zai taimaki harkokin wasanni ba, musamman daga arewacin Najeriya. Kudancin Najeriya suna ɗaukan abin da gaske, sai ka ga mutum shekara 10 yana riƙe da ƙungiya. Ko wannan gwamnan na wannan jam'iyyar ya zo zai ɗora da shi, domin mai nasarar ƙungiyar ake buƙata. To, muna dai fatan gaskiya irin waɗannan ƙungiyoyin a cika dukkanin ƙa'idar da ake buƙata, kuma shugabannin nan gwamnati ta haƙura da ɗauko wanda take ganin ko bai cancanta ba. In dai mutum ya cancanta, in ba jam'iyyar yake ba, a ɗauko shi a bashi ƙungiyar nan. Me ake buƙata? Kawai taimaki al'ummar garin, kuma ci gaban wasannin wannan jihar ya ci gaba da haɓaka.
To, Malam Ali Umar Ada, an ji mahangarka.
To gaskiya idan ka kalli yadda turka-turkar take, kullum dama kiran bai wuce ya za a yi lig ɗin ko kuma gasar a ce yau mun iya wuce wani guri. To gaskiya har yanzu, Sadiq, da sauran tsalle, la'akari da har yanzu ba a wuce matakin cewar a rushe a ce nan an ruguje, kuma dama ɓanna ita take faruwa lokaci ɗaya, gyaran yana da wahala. Wannan ka'ida ce ta rayuwa. Sannan kuma ni a mahangata na fi ganin cewar idan har so ake a iya magance irin matsalolin, shugaba wane ya zo ya ruguje su wane, wane ya mana ƙoƙari lokacin kakan, muna fata da shi zami, ya cancanta ko bai cancanta ba. Gaskiya ana ganin jihohi su iya haɗa kansu cewar musamman ɓangaren wasanni, in akwai damar da za su iya kaiwa gaban babbar hukumar wasanni ta duniya, ma'ana ina magana FIFA, cewar duk abin da ya shafi wasanni na jihohi a matakin jihohi ko ajin ƙasa, gwamnatoci walau na jihohi ko na tarayya ba su da ruwa ko kuma tsaki da wannan. A ce akwai wasu hukumomi na musamman da za a iya ƙirƙira, la'akari da ko da ma masu zaman kansu ne, Sadiq, su iya zama, tun da dai idan hagu ta ƙiya yin magana sukan ce sai a koma dama. Amma dai gaskiya kullum ana gudu ne ana tusa katarya, da wahala a iya samun yadda ake buƙata.
To, da wahala iya samun yadda ake buƙata. Iya abin da za mu iya ɗauka kenan kai tsaye daga sansanin ƙungiyoyi, duk da wasu labaru guda biyu da suka shigo ba a mataki na sabbi ba. Dan wasa Ifeanyi Anamena, tsohon ɗan wasa da ya wakilci ƙungiyoyi da dama a gasar PFL mai daraja ta farko irin su Enyimba, irin su Rivers United, a wato da sauransu, ya tsallaka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Remo Stars karo na biyu. Kazalika ma dai dan wasan da ya fi kowane sanya ƙwallo a komar kifi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, ina maganar Mustapha Ibrahim Yuga, shi ma dai ya raba gari da Pillars ɗin zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa El Warriors, a iya cewa gida ya koma. Waɗannan dai su ne wasu labaran da makara shaida muku, musamman ma a mataki na sauye-sauyen sheƙa.
Da suke daga wata ƙungiya zuwa wata ƙungiya. To mu je ga gaba ta ƙarshe kafin buɗe layukan wayoyinmu, mu je ga masu sauraro da kuma karanto saƙonni na ƙarshen kai. Fagen zawarcin 'yan wasanni yana daga cikin fagagen da suke ɗaukan hankali a duba da ana kan gabar a wato sauye-sauyen musayar 'yan wasannin. To labari na farko su ne 'yan wasanni guda biyu wanda suka mamaye duniya na tsawon shekaru sama da 10. Batu ne na Messi da ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Ronaldo da yake jagorantar gasar a wato Saudi Pro League, ana ta kuma alakanta shi da raba gari da waccan gasa ta Saudiya domin ya haɗe da ɗan wasa Lionel Messi takwaran nasa a gasar League ɗin ƙasar Amurka wanda a turanci ake wa laƙabi da Major League Soccer. Abin tambayar, shin wace ƙungiya Cristiano zai rattaba wa hannu idan har ya bar ƙasar Saudiya zuwa ƙasar Amurka? To mu je ga wato labari na gaba da ke cewa Pep Guardiola ya ce har yanzu bai san a hukuncin Ederson ba mai tsaron raga gaba ta ƙarshe, shin zai aminta ya ci gaba da jagorantar Manchester City ko kuma zai lalaba wata sabuwar ƙungiya, musamman ma zawarci da yake ci gaba da samu daga ƙungiyoyin da suka fito daga gasar League ɗin ƙasar Saudiya. To mu je ga wato labari na gaba kai tsaye da ke cewa ɗan wasa Ismaila Sarr, wanda a baya ya jagoranci gasar Premier ta ƙasar Ingila, ɗan asalin ƙasar Senegal, musamman ma Watford da ya jagoranta. Da babban ɗan jarida wato Graham Bailey ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ɗan wasan ya matsa domin ƙara dawowa gasar Premier ta ƙasar Ingila, kuma yana da rattaba sabon kwantiragi da ƙungiyar ta Olympique Marseille zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace akan kuɗi fam miliyan 12. Zuwan ɗan wasa Mason Greenwood shine yake gani kai tsaye Ismaila Sarr zai samu ƙarancin lokacin jagorantar Olympique Marseille, duba da kai tsaye baya gani Roberto De Zerbi, sabon mai horaswar, zai aiki da shi a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasa a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. To mu je ga Yusuf Fofana, ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Faransa da yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon kafa AS Monaco. Babbar jarida ta Sky Italia ta wallafa cewa ƙungiyoyi guda biyu kawo yanzu suke zawarcin ɗan wasa Yusuf Fofana, baya ga AC Milan da a baya da suke wa a wato zawarcin sa, kuma tuni ma dai suka tura tayin euro miliyan 15, inda ƙungiyar ta Monaco ta yi watsi da wancan tayi. To Manchester United da Atletico Madrid kawo yanzu su ne ƙungiyoyi guda biyu da ke zawarcin wancan ɗan wasa. Tuni ma dai hukumar Monaco suke wa Yusuf Fofana farashin euro miliyan 30. To har yanzu dai hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun gaza cika a wato adadin kuɗin da Bayern Munich suka sanya a matsayin farashin Matthijs de Ligt, kamar yadda Florian Plettenberg ya wallafa. Hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun yi wa Matthijs de Ligt a farashin euro miliyan 50. Tuni ma dai Manchester United suka tura euro miliyan 40, wanda kai tsaye ma dai Bayern Munich din suka yi watsi da wancan tai. To mu je ga labari na gaba akan Manuel Ugarte da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United ke zawarci. Hukumomin ƙungiyar ta Paris Saint-Germain sun ce ko sai sun kwabo ba sa tunani za su iya ragewa akan euro miliyan 70 da suka yi wa wancan dan wasa farashi, kamar yadda Florian Plettenberg ya wallafa. Hukumomin Manchester sun ce ba za su dara daga euro miliyan 40 ba, wanda ana gani ko kusa ba a zo dab da kammala wancan ciniki ba tsakanin waɗancan ƙungiyoyi guda biyu. To mu je ga labari na gaba da ke cewa kai tsaye dan wasa Kieran Trippier na dab da raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, kamar yadda The Northern Echo, babbar jarida daga ƙasar Ingila, ta wallafa. Makomar ɗan wasa Kieran Trippier bai fice gasar ƙasar League din ƙasar Saudiya ba, amma babu wata ƙungiya da a iya cewa kawo yanzu ita ta buɗe tattaunawa da dillalin ɗan wasa Kieran Trippier da kuma hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Chalobah ma dai yana dab da raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda Elch Aarons ya wallafa. Kuma kai tsaye ma dai dan wancan dan wasa mai shekaru 25 baya daga cikin jerin 'yan wasan da za su dangana ga kai ziyarar wasannin share fage na sunkara sabon kakar wasa, pre-season a turanci, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea za su dira ƙasar Amurka, wanda haka ne buɗe ƙofar cewa Enzo Maresca baya tunani zai aiki da ɗan wasa Chalobah a sabon kakar wasan da ake harin shiga a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Euro miliyan 100 kuma Manchester United ke yunkurin ganin sun siyi ɗan wasa a Xavi Simons da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain a mataki na dindindin. Baya ga zuwarci daga Manchester United, Bayern Munich ma da RB Leipzig na ci gaba da bibiyan dalalin wancan dan wasa domin ganin sun ɗauke shi ko da a mataki na aro ne. Nan ma dai hukumar Manchester United ɗin, kamar da ESPN ta wallafa, sun ce kimanin 'yan wasannin ta guda bakwai su ne ta sa su a kasuwa domin ganin ta ce fanan da su Hakan zai buɗe ƙofar kawo sabon fuskoki. A cikin waɗancan 'yan wasanni guda bakwai da hukumar Manchester ke yunkurin cefanar da su, akwai ɗan wasa Antony ɗan asalin ƙasar Brazil, akwai Jadon Sancho, baya ga Jadon Sancho akwai ɗan wasa Aaron Wan Bissaka, akwai ɗan wasa Casemiro, Victor Lindelof na ciki tare da ɗan wasa Harry Maguire. A waɗannan dai na daga cikin manyan labaran da muka ciro wa masu sauraronmu. Ban san wanne ne ya fi ɗaukar hankali ba kafin buɗe layukan wayoyinmu.
To gaskiya zan fara da gida Najeriya. Mustapha Yuga na ɗauka zai koma Wiki, duba da tsohon mai gidansa ya riga ya rattaba hannu da waccan, duk da dai gasar mai daraja ta biyu za su fafata, amma dai zuwa gida da ya yi Borno wani abu ne dama
Ana magana gurbi a gasa mai daraja ta biyu a yankin nahiyar Afirka.
Idan ka duba ko Pillars din sun daɗe suna neman sa, amma sai da wani sanadi sannan ya iya riga ya zo Kano Pillars din, saboda Audu Mai Kaba sun yi aiki tare da shi a baya. Amma dai kuma gaskiya wannan yana da alaka da matsalolin da kullum Pillars din suke fuskanta da ma wasu ƙungiyoyin na Najeriya. Kullum dan sun tashi ɗaukan ɗan wasa shekara ɗaya, idan shekara ɗaya ta ƙare, kaga yana da zaɓin da zai tafi duk ƙungiyar da ya ga dama. Kusan yanzu 'yan wasannin su guda 10 manya sun riga sun zirare, wasu Rivers, wasu Plateau, wasu kuma can Borno, musamman irin su Obi ɗin da suka tafi to a wato Borno, ina batu akan El Kanemi. Gaskiya wani abu ne da watakila ya jijjiga ƙungiyar, duk da yanzu ba mataki na waɗanda za su jagoranci ƙungiyar a matakin ƙasa, sannan kuma ba tabbataccen mai horarwa, duk da wancan da aka riga aka ɗauka gwamnati ta ce bata san da ɗaukansa ba, amma har yanzu ana hango shi yana ba da atisaye. To kaga wani abu ne da ba lalle ƙungiyar ta ji daɗi ba ko kuma ta samu abun da take buƙata. Sai kuma fage na can nahiyar Turai shine watakila haɗewar Cristiano Ronaldo da Messi, wanda kaga shekarar ta gabata Ronaldo ɗin ya so Messi ya taho Saudiya da zai bar PSG, amma dai Messi ɗin ya nuna yaƙi wanda ya tafi ƙasar Amurka. To ba mu san ƙungiyar da Ronaldo ɗin ya samu zawarci daga can ba, duba da gaskiya yanzu kamar adawar tasu ta ragu ba kamar sanda suke ƙasar Sifaniya ba. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kaga sauye-sauyen da aka samu na daraktoci da kuma mallaka ƙungiya suna ci gaba da irin fagen zawarcin 'yan wasanni, amma duk da haka na tabbata wannan Martin Delight da wata babbar ƙungiya musamman daga gasar Premier ta neme shi, watakila ta riga Manchester United din ɗaukansa saboda jan kafa da United din take.
Malam Aliyu, a gurguje.
To a gurguje, la'akari da lokaci, idan ka kalli kamar batun Guardiola da mai tsaron ragar shi, kaga zaka ga cewar har kullum akwai ci gaban da ya kamata a ce a ɓangaren wasanni ana iya samu. Kaga misali yanzu in ka kalli yadda yake magana, kaga mai koyar da shi ne in ya ga dama zai iya arar bakin sa ci mai albasa. To amma kaga a bari tukunna lokaci ya kansa shi a karan kansa, tunda mutum ne mai yanci, yana da damar da ya zaɓi yadda yake so a san da yake so. Sannan ka kalli shi kansa wannan ɗan wasa Chalobah, kaga yana magana cewa ba lallai ya samu dama da ta kamata ba, tunda har ga rahoto yana nuna cewa ba lallai ya iya wasan sada zumunci na kamun buɗe sabuwar kaka da shi ba.
To daga kafar sada zumunta na Facebook akwai saƙon Umar a Gayi Dingin Minjibir wanda ce fata alkhairi, sako daga Umar Gayi mai Real Madrid. Akwai wato Hamida Hamisu ta ce salam, a fatan alkhairi daga wato Hamudan Hamisu, wanda ya ce fatan alkhairi daga Hamudan Dibala a Tsamiyar Kara. Usman Academy na da uku, Lampard Academy na nema. Wannan ya ce salamu, ina muku fatan alkhairi daga Sunusi Adamu Ladanai. Wannan ya ce Abubakar Sadiq tare da masu fashin baki ne muku fatan alkhairi, sako daga Ibrahim Ibrahim Germany kamar yadda ya turo. A ga layi ya shigo cikin wannan shiri. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
Abubakar Sadiq da abokanan aiki, Sa'idu Mani yar mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau.
To Malam Sa'idu Mani, muna tare da kai.
Gaskiya ne mun ji labarai musamman abubuwa da suke faruwa a Kano Pillars.
Na.
Gaskiya ne wannan abu ne da za mu ce turka turka ce da zafi zafi cinyewa.
Na.
A san mai kokara ta ganin tana tunasar da gwamnati domin ta samu a naɗa shugabanni a kan kari.
Na.
To da fatan za ku tashi lafiya ma ne da yar
To muna godiya dan uwa Sa'idu Mani. Wannan ya ce ina muku fata alkhairi daga Koke Rano. Amir Alonso ya ce Abubakar Sadiq fata alkhairi tare da Ashir Rabiu Gidan Tudu da Ali Umar Adam. Sarki Dare Sauna Dambalo ya ce yana mana fatan alkhairi. Akwai Muhammad Bakir Adam ya ce kai tsaye nake tare da ku daga Rijiyar Lemo kasuwar Gada. 08108824966 shi ne layin da za a shigo cikin wani shiri kai tsaye. Salamu alaikum.
Kai tsaye, salamu alaikum. Abubakar Sadiq, barka da
Barka da wannan lokaci, waye akan layi?
Abba Sauta Girani mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
To dan wa mai Madrid, to muna godiya. Na muna tare da kai.
Labarai sun yi daɗi ne muku fatan alkhairi.
To muna godiya, Allah kuma ya bar zumunci. 081088249 66 shi layin da za.
Na yi duk yadda zai gaskiya abun nan yake yi wa saboda haka.
To ina ga layin nasa ya sauka. A Malam Aliyu, an fara da sakonnin wajen.
To sakonnin fatan alkhairi ne irin su Mubarak FK Sheka, su wato Mustapha mai Real Madrid da ke Mustapha Musti kenan, kai ma muna maka fatan alkhairi. Irin su Abdulkadir, kai ma sako ya zo. Irin su Dan Ale mai Manchester United, kai ma sako ya zo, da kuma Faisal Suleiman mai Manchester United shi ma da ke unguwar Tukunta. Duka dai saƙonni sun zo, muna godiya, Allah ya basu mun ci.
To Malam Ashir Gidan Tudu.
A nan kuma akwai wasan da za a yi, aka ce FC Double Star na Ibawa da kuma Jim a Juventus kenan yan kaba a yau Laraba a filin wasa na yan kaba da misalin ƙarfe 4:30. Sako daga Abubakar Dahir Cambalin, muna matuƙar godiya. Sai su Osiyo ya ce na mana fata alkhairi mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, har ma da Zarhaddini Zolo da Ayuba Sa'alar Zage da kuma Isa Pogba mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salanta Star kenan, shi ma ya ce yana mana fata alkhairi, da irin su Nazifi Idris Mararraba mai Madrid, duka sun turo da sako. Jama'a, assalamu alaikum.
To masu sauraro, iya abin da za mu ɗauka kenan a cikin wannan shirin na labarin wasanni tsawon sa'a guda da aka ware wa shirin. Fatan dai kun ji daɗin kasancewa da ni tare da fashin bakin da abokan aikin suka yi duka dai a wannan shiri mai matuƙar farin jinin gaske a wannan rana ta Laraba 24 ga watan Yulin shekarar 2024. Sabon shirin na nan tafiya gobe da misalin ƙarfe 11. A madadin ne Abubakar Sadiku na jagoranci gabatarwa, sai malaman fashin bakin namu wanda tuni suka sallama da ku. Ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Masu sauraro, mun bar ku lafiya.